A ranar Alhamis, 13 ga watan 1, shekara ta 2022, Mu'assasatul Kafalatul Aitam ta Harkar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky ta kawo ziyarar aikin wayar da kai da kuma amsar sunayen 'yan uwan da za su tallafawa ayyukanta a garin Sokoto. 'Yan uwa musulmi da dama ne suka samu halartar wannan taro. Tun da fari, wakilin 'yan uwa musulmi na garin Sokoto, Sheikh Sidi Munir, ya yi jawabi akan ciyar da dukiya akan tafarkin Allah, inda ya karanto ayar Qur'ani. Haka kuma ya ƙara da jan hankalin 'yan uwa akan kula da marayu da kuma kiyaye amanar dukiyar marayun. A nashi jawabin, Malam Zaki Gwagwalada ya bayyana dalilin zuwan su Sokoto, inda ya ce samar da ita wannan mu'assasa saƙon Malam Zakzaky ne domin samar da kusanci tsakanin 'yan uwa da iyalan shahidai.
Tana tare da 'ya'yanta, to tana cikin wannan rukuni. In ta yi aure, to ba ta cikin wannan rukuni. To wannan kula ɗin kuma zai zama a ƙarƙashin kulawar ita wannan mu'assasa ne. Shi ya sanya ma ya zama daga cikin muhimmin abin da yanzu aka zo yi shine karɓar sunaye.
Ya ƙara da cewa abin da ake so mutum ya yi shine ya ɗauki ɗawainiyar iyalan shahidai kai tsaye ba tare da wani shamaki ba. Malam Zaki ya jaddada cewa har yanzu ba a fitar da wani tsari wanda wani ɗan uwa zai ɗauki kuɗin shi ya ba wa ɗaya daga cikin ma'aikatan ita wannan Mu'assasatul Kafalatul Aitam ɗin ba. Ƙarshen rahoton kenan. Ni da na karanto maku, Abdullahi Aliyu Bello, ABS TV.